Da fatan mun same ku lafiya. Ya mata 'yan uwana, zan iya cewa iyayena, ƙannaina, yayannina, ga dai sunan da sauransu. Sunana Khadija. Ina zaune a garin Kano. To, ƙalubalen da yake fuskantar mu mata, musamman akan 'yan matanmu na yanzu. Iyayenmu suna tursasa mu mu yi abu ba da son zuciyarmu ba, kuma ba ma hangen illar da za ta ba da hakan. Kai. Amma idan illar ta faru fa, iyayena, kar ku manta fa cewar fa ku fa kuka samu matsala. Ku kuka samu matsala, ba kowa ba. Ya ba ta so, ku kuna so, kuma ba ku za ku zauna da ita ba. Ku ce mata allan ga zaɓinku, ita kuma ga zaɓinta. Kuma ku tirsasa ta akan abin nan ba zaɓinta ba, to ko fa da an yi motar da na sani ake hawa. Hakan kwata-kwata kuma kuskure ne. Ya kamata iyayenmu, idan 'ya'yanmu suka fito da miji suna so, ku yi binciken halayyarsa da sauransa. Shikenan, me ake so a rayuwar nan? Ci da sha, ko ya yake? Ba dole sai ƙarfin mai kuɗi ba. Abin da yake wahalar da mu kenan, musamman 'yan matanmu. Mun ɗau burin duniya mun ɗora ma kanmu, kuma haka ba ta taɓa kai mu ga gaci. Ba za mu so wanda yake son mu ba sai wanda yake furta mana ƙarya, ko kuma ku iyayenmu kwaɗayi na kuɗi na abin duniya ya ruɗe ku. To wai ina za mu? Wata ran fa ƙasa za mu tafi mu bar wannan dukiya. Me ya fi mutuncinmu? Me ya fi mutuncinmu? An kai matakin da mace za ta sa ma namiji guba ya mutu. An kai matakin da mace za ta ɗauki wuƙa ta daɓa ma mijinta. Duk me yake jawo wannan? Auren dole. Hakan kam kuskure ne babba. Kuskure ne babba. Ya kamata iyayenmu mata, idan bacci muke mu farka. Mu san me zai je ya dawo, mu san me zai haifar, mu san meye illarsa. Kafin mu yi, mu duba, mu dogon nazari. Yarinya ke kika zaɓa, a bakki da zaɓinki. In yayi miki daɗi, ke za ta iya mai biyayyar dole ma saboda tana son sa. In ba ta son shi ko me zai mata ba za ta taɓa gani ba a rayuwarta. Domin ko ba zaɓinta ba ne, zaɓin ku ne, kuma ba ku za ku zauna da shi ba. Ya kamata iyayena mu halkanta, mu duba, mu gani.